Na samu kira ya fi a ƙirga. Wato wasu mutanen tunaninsu ba ma ban fiye yawan yin aikin naira ba. Eh, domin akwai mutanen wanda suke tunanin kamar mutanen wanda muke aiki da su suna cewa ina fiye yawan fitar da sefa, dollars ko euro ko pounds ko riyal ko lira ko dirham ko rufi. Ko wane irin kuɗi ina fitarwa, amma naira ce dai ban fiye fitarwa ba. Na ce a'a, muna fitar da aikin naira. To shine har ma suka ba da aikin kuma aka fitar cikin ikon Allah kuma da alfarmar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To insha Allah wannan asiri na fitar da muka fitar masu da naira miliyan 12 nan take a cikin sauƙi. Eh, wato kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa la taqnatu min rahmatillah, ba a taɓa cire daga rahamarsa. Sannan kuma ya dawo ya ce walakin na akasarin nasu la ya'lamun, yake cewa mafi yawancin mutane ba su da sani dangane da haka. Eh, shi tasarifi rabo ne. Idan kana da rabo kuma zuciyarka ba ta hana ka ba, to za ka zo za a aiki kuma za ka mallaki dukiya kowane adadi kake buƙata, daga kan naira miliyan 10 zuwa miliyan 100 zuwa biliyan zuwa miliyan 500, ko naira ko dala ko euro ko pounds ko riyal ko lira ko dirham ko rufi ko ringgit ko pounds, kowane irin dukiya ake buƙata a faɗin duniya za a mallake shi a cikin minti 30, minti 20, minti 10. Baya wuce minti 30. Duk nisan aikinmu baya wuce minti 30, saboda mu muna aiki ne da jinnu hadimi kenan, shine yake ajiye mana dukiya a lokacin da muke buƙata kuma a san da muke buƙata kuma adadin da muke buƙata nan take a cikin sauƙi. Alfarmar Manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. To insha Allah za a iya ɗaukar lambar mu a yi mana magana ta WhatsApp domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi, domin kammalar aiki a cikin minti 10 zuwa minti 15. Kuma turare shine aiki. Masha Allah rabi, muna kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanen mu na faɗin duniya baki ɗaya.